Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Fa'iza ce cikin sanyin murya ta fara magana da cewa, "Haba yallaɓai, ɗaukar wayata mai sai an ga dama? Wannan shine kirana na 10 fa." Murmushi ya saki, ya kwanta cikin kujera domin muryan Fa'iza na yi masa daɗi, nan fa ya ce da ita,
Sorry, na shiga gurin mai gida ne, yaya jin daɗi, ya aiki kuma?
Ta ƙara lumshe murya tana murmushin yaudara, inda ta ce da shi, "Aiki babu daɗi, ka gan nan a ofis komai ya tsaya mini. Shi ne ce bari na kira ka don mu gaisa, domin yana ga in samu canji, na ci gaba da aiki na yadda ya kamata." Yayi dariya da faɗin,
Wato yarinyar nan ba ki da dama wallahi.
Dariya ta yi ita ma cikin farin ciki tana faɗin, "Wai shi zaka so ka gaisa da ɗan gidanmu ne, kullum sai ne maganar ka. Su ma wallahi sun matsi su ganka fa."
Kar ki damu, ina nan zuwa.
Ya ba ta amsa a takaicin takaicewa, "Gaskiya ban yadda ba, kawai ka sanya rana. Ka san nan da wata guda zan yi birthday. Ina son kafin wannan lokacin ka san kowa na gidanmu domin kai ne babban baƙo. Ba sai ranar ta yi ba ta bayaninka." Ta ƙarasa maganar cikin shagwaba, inda ya ce da ita,
Haka ne, kin fi ni gaskiya. Yanzu dai mu bari zuwa weekend. Idan ba ni da wasu abubuwan, sai na zo ko?
Ta yi wani irin ihu cikin farin ciki, abin da ya sanya shi dariya. Fa'iza na ɗebe masa kewa, shi ya sanya baya gajiya da hira da ita. Yanzu ma sun jima suna hira cikin waya. Hausawa sun ce, duk wanda ya ɗebo da zafi
bakinsa.
Yau bayan an kammala cin abincin dare, Alhaji Musa ya tattara iyalansa banda ƙananan yaran da tuni suka yi bacci, wato Hanan da Hajiya Bilkisu da Aliyu. Kowannensu yana cikin mamakin dalilin zaman da kiran da ya musu na gaggawa, musamman Ali da gabansa ke faɗuwa, yana tunanin maganar da suka yi da safe da Alhaji Musa. Alhaji Musa ya gyara zama ya fara magana da cewa,
Yawwa, dalilin da ya sanya na tara ku anan shine domin na sanar da ku wani abu da ya jima a raina. Kamar yadda kika sani, Hajiya Bilki, ba da wani shaƙiƙin ɗan uwa da muke uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai dangin ‘ya'yan baffannina. Don haka, tun da na haifi Hanan, kullum burina shine na samar mata miji na gari, wanda ko bayan raina ba za ta yi kuka da shi ba, balle har ta yi tunanin wanda za ta je ya ƙwatar mata ‘yancinta.
Gaban Hajiya Bilkisu ya faɗi, ta dinga kallon Alhaji Musa cikin tsoro a ranta tana addu'a kada Allah ya sanya ya furta abin da ya fara ɗarsuwa yanzu a cikin zuciyarta. Domin zaman da suka yi ya fara nuna mata wani mummunan abu na shirin faruwa, wanda take ganin zai iya kai rayuka ga ɓaci. Ita kan Hanan ba ta kawo komai ba. Alhaji Musa ya ci gaba da bayani.
Don haka, bayan na samu Aliyu tun yana yaro, na ji na samu wanda zai wanke mini wannan ciwon da ya jima yana damun raina.
Hajiya Bilkisu ta kuta cikin ranta tana faɗin, "Wayyo Allah, shi kenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata." Amma da haka ta lallashi zuciyarta akan bari ya gama tatsuniyarsa tukunna. Abin da ta ayyana a ranta kenan. Ita kuwa Hanan sai yanzu ta fara fahimtar inda maganar mahaifin nata ta sanya gaba. Don haka ta dinga kallonsa kamar ta ga wani dodo ko abin tsoro. Shi kam Ali ƙasa da idansa ya ƙura wa kafet ido yana ambatan sunan Allah. Alhaji Musa ya ci gaba da bayaninsa ba tare da fargaba ba.
Don haka, a yau ba gobe ba, ina sanar da ku na baiwa Aliyu auren ɗiyata Hanan. Za kuma a yi wannan bikin ƙarshen watan nan da ya kama yau. Kun ga sauran kwana 28 kenan.
Kukan da Hanan ta fashe da shi shine ya dakatar da Alhaji Musa. Ita kuwa Hajiya Bilkisu huci kawai ke yi, ta kasa cewa komai. Ali sai ambatan Allah yake yi cikin ransa. Alhaji Musa ya kalli Hanan cikin nutsuwa yana ci gaba da bayani.
Hanan, ba za ki fahimci gatan da nake miki yanzu ba, amma wallahi na sani ko ba na raye, wata rana sai kin tuna wannan rana.
Ta ƙara rushewa da kuka tana faɗin, "Don Allah Daddy, kada kai mana haka, wallahi na rayu da soyayyen Mansur ne kaɗai, ba zan iya auren kowa ba bayan shi, kada kai min sanadiyar gushewar rayuwata Daddy, don Allah." Alhaji Musa ya yaƙe sannan ya ci gaba da magana.
Kwantar da hankalinki Hanan, ai ita rayuwa a hannun Allah take, idan kuma Allah ya yi kwanan mutum ya ƙare, babu makawa sai ya tafi. Sannan kamar yadda kika ce, kin rayu da san Mansur, idan kika auri Ali sai ki mutu cikin ƙaunarsa don yi masa biyayya. Idan kin yi haƙuri, kin bi umarnina, komar zai zamto tarihi.
Ta ƙara sanya hannu aka tafasa ihu tana faɗin, "Wayyo Daddy, na shiga uku, don Allah kai mana rai, ba na son Aliyu kwata-kwata." Ya doka mata tsawa wacce hatta Ali sai da hanjin cikinsa ya kaɗa. Ita kuwa Hajiya Bilki ta ƙara fusata. Ya ɗora da cewa,
Ba fa shawara nake nema ba Hanan, wannan umarni ne na baki.
Me zai faru? Hajiya Barkata ce ta tashi, wato Hajiya Bilki, inda take faɗin, "Kai ya isa haka, wallahi abin da ba zai taɓa yiwuwa bane ba Alhaji. Yaron da ba a san asalinsa ba, za ka baiwa ɗiyata? Wallahi ba zai yiwu ba." Alhaji Musa ya kalle ta a fusace yana faɗin,
Ni kike gaya wa haka Bilki? To bara in baki amsa. Na san asalin Aliyu domin har gidan asalinsa na je da kaina, sannan kuma ina baki shawara da ki san irin maganar da zaki dinga faɗa a gaban Aliyu, domin ina mai tabbatar miki shi ne sirkinki har abada. Ina jiye miki kada wata rana ki ji kunya. Na gaya wa Allah kuma insha Allahu nufina ba zai faɗa a banza ba. Tun da Allah ya bani ikon furtawa, da haka ki kiyaye bakinki, ki sa masa linzami. Idan ba haka ba, zan saba miki.
Wallahi ba zan yadda ba, ko da bokaye da suka yi maka duba suka gaya maka sun yi ƙarya, Ali ba mijin Hanan bane ba har abada wallahi. Hajiya Bilkisu ta ƙara faɗa cikin ɓacin rai kamar za ta fasa kuka. Sai a lokacin Aliyu ya samu damar yin magana ganin al'amuran na neman kwaɓewa.
Don Allah baffa ka yi haƙuri, ka janye wannan maganar.
Alhaji Musa ya ɗaga masa hannu da sauri.
Ya isa haka Aliyu, ko kai ma za ka watsa mini ƙasa a ido ne kamar yadda su ma suka watsa mini?
Cikin sauri Alu ya ce,
A'a baffa, ka yi haƙuri, insha Allahu za ka same ni mai maka biyayya. Wallahi ko wuta ka ce da faɗa maka, na maka alƙawarin zan shiga.
Alhaji Musa ya yaƙe da faɗin,
Alhamdulillahi, na gode Aliyu.
Hajiya Bilki ta ƙara fusata ta duba Ali cikin ɓacin rai da cewa, "Munafiki macuci, ka je ka gama tsafinka za ka rusa mini gida da surƙullanku irin na Fulani? To wallahi baka isa ba." Alhaji Musa ya ƙara kallon ransa a ɓace yana faɗin,
Na gaya miki Bilkisu, za ki ji kunya wata rana.
Kaga Alhaji, babu wata kunya da zan ji har abada in dai akan wannan almajirin ne.
Ta faɗa cikin kuka, gaban Ali ya ƙara faɗuwa, hankalinsa ya tashi, musamman jin ‘ya da uwa sun ruɗe da kuka. Alhaji Musa ya kalle shi yana faɗin.
Tashi ka je ka kwanta, amma kafin ka kwanta, ka yi sallah raka'a biyu, sannan ka karanta Kur'ani har sai ka ji zuciyarka ta yi sanyi, ka ji ko?
Ali ya miƙe cikin sauri domin dama abin da yake son ji kenan, ya fice yana faɗin.
To baffa.
Alhaji Musa ya mai da kallonsa ga Hanan da ke ta kuka, ya yi murmushi cikin tsananin ɓacin rai, zuciyarsa na ba shi umarni ya lallashe ta, wataƙila ko ta koma cikin hayyacinta, amma ta zuciyarsa ta gaya masa ya bar ta ta ji da abin da ke damunta, sai ya jiyo muryarta tana faɗin. Baba, kar ka kashe min rayuwa, ka tuna waye Aliyu, almajiri ne fa, na san shi sarai, wayyo Allah da ban san shi ba, zan yadda na aure shi, amma na san shi almajiri ne daɗi, ka tuna haka don Allah. Alhaji Musa ya miƙe tsam cikin ɓacin rai, ya nufi ɗakinsa domin ya ci gaba da sauraron su zai sanya shi aikata komai a kansu. Hajiya Bilki ta bi shi da wata muguwar harara, tana ji kamar ta bi shi ta sha wuyansa har ya shige, sannan ta nufa nan ta kama ta tana rarrashinta.
Kin ga, kwantar da hankalinki, wallahi babu wanda ya isa ya aura miki almajiri. Mun san asalinsa, mun san wane ne shi. Ki kwantar da hankalinki, na gaya miki.
Cikin kuka Hanan ta ci gaba da magana da cewa,
Momi, kin manta da daɗi ne? Idan yi magana fa baya sauyawa. Wallahi da a ce wani zai aura mini wanda ban sani ba ma, ba zan damu kamar haka ba.
Kuka take yi sosai, da ƙyar mahaifiyarta ta rarrashe ta ta janye ta suka nufi ɗakinta. Ranar a ɗakin mahaifiyarta ta kwana tana rarrashinta. Washe gari da safe kafin su tashi, Alhaji Musa ya fice ofis, ko karyawa bai yi ba, don haka ba su ci karo da shi ba. Ali ya kwana cikin addu'a da rashin isasshen bacci, don haka shi ma da wurwuri ya wuce ofis. Babu abin da ya ci tun daren jiya har kusan ƙarfe 1 ya kasa tsinana komai cikin ofis ɗin. Duk wanda ya gan shi ya san yana cikin tsananin matsala. Ya ji kiran wayar ofis ɗinsa, Alhaji Musa ne, don haka ya ɗauka cikin sauri ya ce masa ya zo maza-maza yana son ganinsa. Ya miƙe ya nufi ofis ɗin kai tsaye, ya shiga da sallama ya gaishe shi ya ba shi umarnin ya zauna. Sun jima zaune cikin shiru kafin Alhaji Musa ya fara magana.
Aliyu, ina son tambayar ka, za ka auri Hanan ko kuma abin da mahaifiyarta ta yi maka ya sanya auren ya fita daga ranka?
Ali ya ɗaga kai cikin sauri ya kalli baffansa ya ce da shi,
Wallahi baffa, ko da momi za ta yanka nama na ta soya, ba zan taɓa ƙin jininka ba. Sannan ɓacin rai ne ya sanya ta faɗar haka, duk abin da ta faɗa cikin ɓacin rai ne, amma wata rana insha Allahu momi sai ta ƙaunace ni, ta kuma so aurenmu, domin na kwana ina addu'a da sanar da Allah halin da nake ciki. Babu komai cikin raina sai ƙaunar auren wanda ya shige ni lokaci guda, abin da ban taɓa jin irinsa ba.
Alhaji Musa ya murmushi cikin jin daɗi ya ce,
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana taka, hakan kuma ya ƙara tabbatar mini da kai ɗan halak ne, sannan ko me Hanan ta yi maka, ita da mahaifiyarta za ka jure saboda ni, amma saboda gudun faruwar wani abu mummuna ina son ka nisanta da mu yanzu Aliyu.
Ali ya kalle shi cikin tsoro da fargaba, amma ya kasa cewa komai sai gabansa da ya ci gaba da faɗuwa, domin bai fahimci abin da baffan nasa ke nufi ba. Alhaji Musa ya gyara murya ya ci gaba da magana.
Ran Bilkisu yanzu a ɓace yake, za ta iya yin komai domin fusata ka, don haka ina son ka koma gidan da na gina da sunan duk sanda ka tashi aure za ka zauna a can. Gidan yana da ɓangare biyu, don haka mahaifanka da duk danginka da za su zo gurin bikinka a can za su zauna. Ba na son wani abu Ya ɓata musu rai game da iyalina har su fahimci halin da ake ciki. Ina son yau ka tattara kayanka ka koma can. Na san ba za ka ji daɗin hakan ba, amma hakan ya kamata a yi. Sannan ina son na ƙara baka haƙuri akan duk abin da ya faru. Ka sani na zaɓe ka ne domin ba zan yadda Hanan ta auri namiji mara nagarta ba.
Ali ya gyaɗa kai cikin gamsuwa yana faɗin.
Na gode babba, ka shirya gobe idan Allah ya kai mu, ka je can garinku, ka sanar da iyayenka halin da ake ciki na auren, amma kar ka ba su labarin komai. Sannan idan ka dawo, zan baka kuɗin da za ka haɗa lefe. Sadakinka dai yana nan ko? Yana nan babba. Lefen ma ka bari, zan haɗa da kaina, ina da kuɗi sosai.
Alhaji Musa ya dariya yana kaɗa kai ya ce,
Wato kana son gaya mini, ka girma ka yi kuɗi kenan ko?
Ali ya sunkuyar da kai yana murmushi. Alhaji Musa kuwa ya ce,
Ka je na sallame ka, amman ka dawo zan baka kuɗin lefe, ka ji ko?
Ya miƙe yana ci gaba da godiya, ya rasa irin ƙaunar da wannan bawan Allah yake masa cikin rayuwarsa. Ko da ya koma ofis ya ga kiran wayar Fa'iza da yawa. A halin da yake ciki ba zai iya kiranta ba, don haka ya tura mata saƙonta, ya haƙuri yana cikin wani uzuri ne. Bayan ya tashi daga ofis, kai tsaye gurin Sanusi ya nufa ya sanar da shi komai. Sanusi ya taya shi farin ciki gami da zolayarsa. Daga ƙarshe ya gayyace shi akan zuwa gidansu domin ya kwashe kayansa kamar yadda Alhaji Musa ya ba shi umarni. Ya isa gidan Alhaji Musa ya fito ya ba shi mukullin sabon gidan, ya ce masa kayan sawa kawai zai ɗiba, akwai komai na buƙata a can. Idan ya je zai ga ɓangarensa da komai nasa a ciki, ya sanya an shirya masa. Ali ya yi godiya, Sanusi ya taya shi suka ɗebi kayan Alhaji Musa, ya sanya direba ya bi su a baya domin ya san gidan zai nuna musu. Sanda Ali ya ga gidan, hankalinsa ya tashi, ya rasa mamai zai ce sai ya saki baki kawai. Sanusi ne ya yi ta sambatu yana koɗa gidan. Tabbas babu abin da zai ce da wannan bawan Allah sai godiya, domin gida ne irin wanda yake da rufin asiri. Duk da ba a sanya komai cikin falukan gidan ba sai labule da kafet, haka kaɗai ya ƙara fito da gidan kamar yadda Alhaji Musa ya gaya masa. An ƙawata ɗakinsa da kayan hakan ya gani, an sanya masa gado da komai, ɗaki irin na magidanci sosai, ba irin wanda ya baro a can gidansu ba. Suka yi ta zagaya gidan cikin jin daɗi da annashuwa. Ali yana tasbihi gabuwa ya gagara misali. Hausawa suka ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Kwanaki suna ja, al'amura na ƙara dagulewa ɓangaren su Hajiya Bilkisu, domin ta ƙudura aniyar ciwa Aliyu zarafi har ya gudu da kansa ya bar gidan, kuma ta sanya Hanan ita ma ta yi masa cin mutunci da wulaƙancin da zai ji garin ma baya ƙaunar zama ba ma gidan ba. Sai dai suka wayi gari sun daina ganinsa kwata-kwata a gidan. Haka ya tabbatar musu da lallai ya bar gidan, musamman da suka kwanaki suna ja babu ɗuriyarsa. Salama ce ta tabbatar musu da cewa ta ga sun fita da kayansa da motarsa. Wannan abin ya ƙona musu rai domin ba su da wata sauran dabara. Abu ɗaya rage musu su shawo kan Alhaji Musa, domin sun kula shi ko a jikinsa sabgar gabansa ya ci gaba da shi ta da shirye-shiryen auren. Gashi kuma sai gyaran gida yake yi, ya kuma tattara su a gefe ya watsar. Bai damu da duk abin da suke a cikin gidan ba. Sai dai Hajiya Bilki tana tsoron tunkarar dangin Alhaji Musa, musamman yadda ta watsar da su, shine kaɗai yake zumunci da abinsa. Ya yi takaici, ya yi faɗan har ya gaji. Su ma dangin sun nuna ba za su yadda matarsa ta wulaƙanta su ba, don haka suka janye ƙafarsu daga gidansa. Idan ka ga wani nasa, A gidan to sabga ce ta tashi ko wani abin jaje ko ba shi da lafiya, amma shi ko da yaushe yana kan hanyar zuwa gurinsu da musu alkhairi. Hakan ne ma ya sanya suke jin daɗinsa kuma suka watsar da lamarin gidansa tun da shi yana yi da su. Na fata fara tunanin wanda ya kamata ta samu shine baffansa na gurin uwa, domin shi kaɗai ya rage a raye cikin manyansu. Sai dai abin da bata sani ba, Alhaji Musa ya riga ta zuwa ya yi masa bayanin komai tun kafin ya gaya musu, sai da ya nemi shawararsa ya ba shi goyon baya 100%. Don haka, ko da ta je gidan, wankin babban bargo ya yi mata tas, domin rabanta da gizansa an kusa shekara 10. Ya ce ta je ta ɗauki mataki da kanta, kamar yadda ta sha gaya musu, ita ta isa ta nemi gudunmawa da kanta. Don haka ta tashi jiki a sallame, da ɓacin rai ta bar gidan, tana huci kamar za ta ci babu, domin babu yadda ta iya da baffan mijinta. Kai tsaye gidan Batula ta nufa, ta fashe mata da kuka, tana gaya mata abin da ya faru. Daman Batula tana da labarin komai a waya, amma ba su haɗu ba sai yanzu. Daga ƙarshe suka yanke shawarar zuwa gurin babban yayansu da suka watsar, domin shi Alhaji Musa yana ganin mutuncinsa. Shi ma kafin su je ya san komai kamar baffan, domin shi ma Alhaji Musa ya je har gida ya sanar da shi. Don haka, ko da suka je ba su samu komai ba bayan cin mutunci. Ya ce shi talaka mai zai iya musu. Su masu kuɗi suka ta ba shi haƙuri, amma ya ce babu ruwan shi, shi talaka ne, don haka ba zai goyi bayan a ciwa talaka ɗan uwansa mutunci ba. Haka suka bar gidan gwiwa a saɓule suka nufi gidan Hajiya Bilkisu. Ana fa suka tadda Hanan tana cikin ɗaki kamar yadda sanya wa ranta, sai ta yi kwanaki 2 bata fito ko falo ba. Abinci ma sai ta ji yunwa kamar za ta halaka ta take ci, domin ta yi yajin cin abinci, ta ga wanda ta yi dan shi baya ma kula ta. Suka shiga lallashinta da tabbatar mata da in dai suna raye ba za a yi wannan auren ba. Daga ƙarshe dole Hajiya Bilki ta amince da bin malaman da ba ta so, domin Anti Batula ta sha gaya mata bin malamai shine kaɗai mafita a yanzu. Hanan da jinsu kawai take yi ba balle Idan ta tuna wai Ali za ta aura, sai ta ji ta tsani kanta. Ita da take da haɗaɗɗen gaye Mansur. Aka suka rabu akan gobe za su je wani ƙauye gurin wani hatsabibin boka da zai musu maganin Alhaji har Aliyu ma a raba shi da shi, domin a cewarsu surƙulle ya yi masa irin na Fulani. Mansur shi ma ya shiga cikin tsananin tashin hankali, domin yanzu ta kai shaye-shayen da yake yi a ɓoye ya fara yinsa a fili. Hakan ya ɗaga hankalin mahaifinsa sosai, kasancewar shi ne ɗaya tak namiji da suke da shi, guda biyun mata ne, saboda 'yan boko ne an yi tsarin iyali tuntuni. Kullum yana liƙe da waya suna tattaunawa da Hanan gurin neman mafita, amma sun rasa. To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na wanda Hausa Top TV ke kawo mu ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.